Barka da zuwa tashar Madubi. Idan wannan shine zuwanku na farko, ku daure ku ba mu tukuici ta hanyar danna subscribe, domin hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu inganci. An sha bukukuwan aure da yawa a shekara ta 2022 a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, yayin da fitattun jarumai maza da mata suka yi bankwana da tuzuranci. A cikin watan Fabrairu kaɗai sai da aka ɗaura auren jarumai uku waɗanda suka haɗa da Ali Artwork, Hafsat Idris da kuma Aisha Tsamiya. Yayin da wasu daga cikin bukukuwan aka yi ta zumuɗin zuwansu, wasu kuwa an yi su ne cikin sirri sai daga baya jama'a ke jin labari. Daga cikin ƙarin abin burgewan aurarrakin wannan shekara shine yadda jaruman suka auri junansu, kamar yadda muka gani a tsakanin Maishadda da Hassana da kuma Lilin Baba da amaryarsa Ummi Rahab. An ɗau kusan shekaru 10 ba a samu irin hakan ba a masana'antar tun bayan auren Sani Mai Iska da Fati Muhammad a shekara ta 2001, Kumurci da Balaraba a shekara ta 2002, Ahmad S. Nuhu da Hafsat Shehu a shekara ta 2005, da kuma Sani Danja da Mansura a shekara ta 2007, da kuma Adam Zango da Maryam Abiola a shekara ta 2013, sai kuma wannan shekara da aka samu hakan har mutum biyu. Ga ma'auratan kamar haka. Shahararren ɗan wasan barkwanci kuma ƙwararre a harkar editin fina-finai Ali Muhammad Idris, Ali Artwork, an ɗaura aurensa a ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekara, inda ya auri amaryarsa Hauwa'u Muhammad Bello. An ɗaura auren ne da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a da ke Unguwa Uku a kan sadaki ₦100,000 a garin Kano. Jarumin wanda ake yi wa laƙabi da Maɗagwal ya shaidawa mujallar fim cewa Naziru M. Ahmad da kuma Isa Bawa Doro ne kaɗai suka halarci ɗaurin auren nasa daga masana'antar Kannywood. A wannan ranar ne kuma aka ɗaura auren Aisha Aliyu Tsamiya, ita ma wacce ta shiga daga ciki daga misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da ke unguwar Na'ibawa. A lokacin da take shirin auren nata, jarumar ta so komai ya kasance cikin sirri, amma ina hakan bata samu ba yayin da labarin ya fantsama kafafen yaɗa labarai. Da gangan ta fitar da sanarwar cewa ba za a yi bikin auren nata ba kamar yadda aka tsara. A washe gari ranar 26 ga watan Fabrairu, Hafsat Idris ta yi aure a asirrance, wanda da farko ta ƙi tabbatar da auren nata, amma daga baya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take tabbatar da cewa ta yi aure. Hafsat Idris, wadda aka fi saninta da Barauniya, ta yi aure a sirrance, wanda hakan ya sa wasu kafafen yaɗa labarai suka rawaito cewa ta aure ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Janar Abacha. Sai dai a saƙon da ta fitar domin nuna godiyarta ga mutanen da suka yi mata fatan alkhairi, jarumar ta ce, "Ina mika saƙon godiyata ga dukkanin abokaina da 'yan uwana waɗanda suka min fatan alkhairi. Amma ina so in yi magana akan jita-jitar da ake yaɗawa cewa mijin da na aura na da alaƙa da Abacha. Wannan ba gaskiya ba ne," in ji Hafsat Barauniya. Lamarin Mai Shadda da Hassana ya faro ne kamar fim tsakanin fitaccen furodusan da kuma amaryarsa Hassana Muhammad, wanda daga ƙarshe aka ɗaura musu auren na gaskiya. Ma'auratan sun yi aure ne a ranar 13 ga watan Maris. Dubban jama'a daga ciki da wajen masana'antar shirya fina-finai suka halarci ɗaurin auren. Bayan ɗaurin auren, furodusan ya sanya hotonsa a dandalinsa na sada zumunta inda ya rubuta, "Allah sarki, Allah ya yi aurena da Hafsat Muhammad. Ina neman addu'ar masoyana domin samun nasara a wannan auren namu." Lilin Baba da Ummi Rahab Sun auri juna ne a ranar 13 ga watan Yuni na wannan shekara da muke ciki. Sun sha bayyana soyayyar juna a shafukan sada zumunta, musamman Instagram, inda a lokuta mabambanta Ummi Rahab takan rubuta "mijina". A ranar murnar zagayowar aihuwarta a watan Fabrairu, jarumin ya rubuta a shafinsa na Instagram cewa "Na kusa na yi da ke", yana nufin Ummin. Jaruman Kannywood da suka halarci ɗaurin auren sun haɗa da Ali Nuhu, Umar M. Sharif, T.Y. Shaba da dai sauransu. Ɗaya daga cikin jarumar shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, wacce sunanta na gaskiya Amina Lawal, ita ma ta yi bankwana da masana'antar fim yayin da ta yi aure a ranar 23 ga watan Yuni na shekarar nan da muke ciki. Jarumar dai ta aure mijinta Habibu Abdullahi ne a tsohon masallacin Juma'a na BUK da ke Kano. Shahararriyar jarumar Kannywood kuma mai shirya fina-finai Rukayya Dawayya ta auri babban daraktan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Sama'ila na Abba Afa Kalla. Auren ya gudana ne a masallacin Juma'a da ke Kano, wanda ya kawo ƙarshen jita-jitar da aka yi ta yaɗawa cewa suna soyayya a sirrance. Dawayya ta taɓa yin aure kuma ta daina fim bayan auren nata. An bayyana cewa bayan ta aihu auren nata ya mutu kafin ta dawo ta ci gaba da fina-finai a masana'antar ta Kannywood. Bayan ɗaurin auren, Dawayya ta ce ta gamsu da mijin da ta aura, sannan kuma ta yi addu'a wa sauran mata da su samu miji irin nata. Jaruman Kannywood da suka samu halartar wannan ɗaurin aure sun haɗa da Adamu Sani, Auwalu Ismail Marshal, Sani Sule Katsina, Baba Ƙarami, Ado Ahmad Gidan Dabino, Alasan Kwalle, Alhaji Musa Mai Kaset, Nura Hussaini da dai sauransu. Halima Yusuf Atete ta auri mijinta da suka daɗe suna soyayya mai suna Alhaji Muhammad Kalla. An ɗaura auren ne a Maiduguri a ranar 26 ga watan Nuwamba. An ce mijin nata ɗan kasuwa ne daga Maiduguri. Ƙawaye da abokan Atete irin su Ali Nuhu, Ahmad Bifa da kuma Abubakar Mai Shadda sun bayyana fatan alkhairi ga amaryar. Ita ma Maryam Babbar Yaro ta yi aure a ranar 17 ga watan Disamba cikin sirri. Rahotanni sun nuna cewa jarumar ta angwance ne da wani mutum mai suna Alhaji Abdulmumini Hassan, inda aka ɗaura auren da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Gangare da ke cikin garin Jos.